ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri mai albarka na zamantakewa. Yau ma insha Allahu kamar kullum ga tambayoyinku za mu karanta domin malam ya ba da amsa wanda kuke turowa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai tambaya na farko yana cewa, ala gafarta malam, na riga na yi aure, matata ta rasu, to shine zan ƙara aure. Yanzu idan mun yi yarjejeniya da ita wadda zan aura, ta yadda ba za ta haihu ba, ni ma na yadda da 'ya'yana, ta riƙe 'ya'yanta, riƙe 'ya'yana domin mu ci gaba da ba su tarbiyya. Shin muna da laifi a gurin Allah?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Daga cikin manya-manyan manufofin aure akwai as-sakanu wal mawaddatu war rahmatu. A samu nutsuwa, a samu soyayya, a samu tausayi. Sannan a yawaita al'umma, a haihu. Amma idan ta haihu a wani guri tana da 'ya'ya da yawa, kai ma ka haihu kana da 'ya'ya da yawa. Kuka ce za ku yi aure akan za ku haɗa 'ya'yanku da nata, ka riƙe mata ta riƙe ma naka ba tare da kun ƙaro wasu ba, ta yadda ka yadda, ta wannan wasu malamai suna ga babu laifi.
Na'am.
Domin sun ce dama ita haihuwa matakai ne guda huɗu. Akwai lokacin da shi namijin baya son haihuwa, matan ma ba ta son haihuwa. To shari'a ba ta ce za ku sai kun haihu ba.
Haka. Haka.
Tunda duk ba kwa so.
Haka.
Inda kuma shi yake so take so, kaga ba matsala, shari'a ba ta ce kun ba ka ku yi ba tunda kuna so.
Shikenan. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inda kuma shi yake so ita ba ta so, nan ne tashin hankali.
Haka.
Ko inda shi yake so ita ba ta so, ko ita tana so shi baya so, kaga za a zalunci wanda yake so.
Haka. Haka. Shi. Gaskiya ne.
In shi yana son a haihu, ita ba ta son ta haihu, kaga za su yi ta kai ruwa rana.
Haka.
In ita take son ta haihu, shi baya son ta haihu, kaga za a kai ruwa rana.
Haka.
Amma ba sa so, wani zai ce sai sun haihu dole.
Shikenan. Kenan su suka jiyo.
Ka gani, su suka jawa kansu.
Haka. Haka.
Saboda haka wannan babu matsala in har sun yarjejeniya akan haka, domin ba dole sai da haihuwarsu ne al'umma annabi za ta burin ƙasa ba. Sai dai fa su shina, duk da sun yarjejeniya akan ba za ta haihu ba, ba kuma shi zai hana ba za a haihu ba.
Haka. Allah.
Idan har an samu ciki, to su kawai ɗauka na ƙaddara ne, su kasu je su zubar da shi.
Yauwa. Su haƙura su haihu ɗin.
Yawwa, yawwa, eh, domin abin da Allah ya ƙaddara zai halitta ta hanyar su, ba su isa su tara wannan ba.
Wane mutum?
Kamar yadda masu azalo da suka samu Annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu, to ko kun yi azalo dai ba za ku tare ƙaddarar da Allah ya ƙaddara ba.
Hana Allah. Haka.
So su ma ya kamata su san da wannan, cewa yin azalansu ba zai tare ƙaddara ba.